Salamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. To, za ku ga ga ganyen salak a hannuna. Gaskiya ganye da kayan itatuwa ina da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Duk ganyayyakin da kuke gani da kayan itatuwa, wato vegetables and fruits, abinci ne kuma kowanne magani ne a jiki. Kuma mata, ba wai sai mace ta yanka ganye ba za ta wanke, a'a. Sai an fara wanke ganye sannan za a yanka. Ɗan nan matso su gani. Farko, kin ga sai mu ce sai a fara sa gishiri, haska nan. Farko sai ki saka gishiri, kin ga haka, sai ki fara sa gishiri a ciki ki gauraya. Farko kenan ki gauraya, sannan sai ki zo ki tsintsinke ganyayyakin ki, kina sawa haka, ki tsintsinke haka, ki sa cikin ruwan gishiri, haka zaki ruwan gishiri gaba ɗaya za haka. Kin ga har su tumatir duka komai zaki sa cikin ruwan gishiri, su albasa idan kika gyara gyara duk sai ki sa ruwan farko kenan haka. Zaki sa ki wanke duk wani ciwo, duk wani wannan wanki ne wankin farko da na saka gishiri. To haka aka kika wanke sai ki tsatsame. Ga ruwa na biyu, kun gani? Ga ruwa na biyu. Gaskiya ganye da itatuwa gaskiya magunguna ne sosai, abinci ne kuma sosai, suna da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Kun ga kuka yi haka, to wannan ne ruwa na farko, ga na biyu. To kuma zan zo in zubo ruwa na. Kun ga duk wani ƙwayar cuta da yake jikin ganyen nan a wannan ruwan na farkon da na sa gishiri da na wanke ya riga ya fita. To kun ga ga ruwanmu na biyu yanzu, ruwanmu na biyu, ga kuma ruwanmu na uku. Kun gani? Ga ruwanmu na uku. To kun ga haka muna yi kuma sai mu zo mu a ruwa na ukun nan za mu zo mu yanyanka ganyenmu, ko na iri ne, salad ne, alayyahu ne, yakuwa ne. Kuma kun san ba a buƙata idan mace za ta gyara ganye farkon nan ta yanke, ta yanyanka, ta ce za ta wanke, to duk wani nutrient da yake jikin ganye ya fita. Tsarin ne shine duk mace, duk mutumin da zai yi gyaran ganye sai an fara sa gishiri a kamar yadda na yi, a wanke ruwan farko, a yi na biyu, a yi na uku, sannan a yanyanka. ‘Yan uwa, kowa mu dinga ƙoƙari muna amfani da ganyayyaki da kayan itatuwa, ko wane iri ne, irin su mangwaro, kayan itatuwa suna da yawa. Kowanne da kuka gani, duk ganyayyakin nan da kuke gani da kayan itatuwa abinci ne, kuma kowanne magunguna ne a jikin ɗan adam. To don haka maza da mata, manya da yara, mu dinga ƙoƙari a kowace rana mu ga mun ci kayan itatuwa, ko da ƙwaya ɗaya ne, ko da lemo ɗaya ne mutum ya ƙoƙari ya sha a kowace rana, ko ayaba ɗaya ce. Duk kayan itatuwan nan da kuke gani da ganyayyakin nan, kowanne abinci ne a jikin ɗan adam, kuma dukkansu magunguna ne. Kun ga ga gyararre tsaftataccen ganye na na salak, na gyara abina, na tsaftace shi, yanzu na yanyanka, ga kuma tumatir da albasa gefe na yanyanka, yanzu sai cin abinci da shi. Kun ga haka ya kamata mu dinga gyara ganyayyakin da za mu ci, mu tsaftace shi kafin mu ci. To kun gani? To subscribers ɗina na YouTube channel ɗina Damɓari TV a cikin YouTube, bismillah.